Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabir Aminu, wanda aka fi sani da Kabir FX. Barkanku da shigowa cikin wannan tashar tamu mai albarka, a cikin wannan shirin namu mai albarka. Yau na kawo muku wani babban al'amari wanda da yawa za ka ga traders suna fama, wani zai yi shekara 3, shekara 5 yana trading, amma kuma babu wani result. So ya za a yi ka zama profitable trader? Shine bidiyon mu yau wanda za mu ba ku insha Allah. So a cikin wannan shirin namu zan kawo wasu abubuwa kamar guda huɗu zuwa guda shida wanda zan yi bayanin su, wanda in dai trader ya bi su, insha Allah zai canja daga unprofitable trader zuwa profitable trader. So wasu abubuwa ne trader ya kamata ya amfani da su, ko kuma wasu abubuwa ya kamata trader ya sani? Ba iya sanin zallan chart ko kuma trading bane zai sa ka zama profitable trader. Akwai wasu abubuwa da za ka haɗa da su wanda za su taimaka maka zama profitable trader. Abu na farko shine za ka nemi strategy. A cikin strategy nan naka dole sai ka samu strategy mai ƙarfi, mai kyau, wanda ka yarda da shi, kai backtesting ɗin shi, sannan kuma za ka haɗa shi da irin pair ɗaya, misali model ɗaya ko session ɗaya, da kuma da risk guda ɗaya. To a nan ana nufin cewa haɗa abubuwan nan guda ɗaya guri ɗaya. In ka haɗa kamar misali risk management, kana risking 1% na account ɗinka, sannan in ka haɗa kana amfani da one model, kana amfani da one pair, to insha Allah in kana trading ɗinka za ka samu simplicity a cikin trading ɗinka, za ka samu canji sosai, matuƙa sosai. So abu na biyu shine trader ya kamata yake backtesting, sannan kuma yana forward testing ɗin trade ɗinsa. Ya za ka yi backtesting ɗinka? Akwai manhajoji da yawa da ake amfani da su da za platform ne suke ba da dama trader ya je ya subscribing da wannan platform ɗin, sannan yake yin backtesting videos ɗin wannan chart ɗinsa. In kana backtesting, a nan ne zaka samu pure knowledge in strategy ɗinka da kuma yadda zaka yi amfani da shi. Yaya yake zuwa ma a wata, sau nawa zaka ke samun trade masu ƙarfi, ko kuma risk reward ratio ɗinka mai ƙarfi a cikin wannan wata. In baka yi backtesting ba, to insha Allah ina tabbatar ma cewa zaka jima kana trading kuma baka samun wani canji. So abu na uku shine zaka ke yin journaling. Me journaling? Da yawa zaka samu traders ba sa journaling. Da yawan gaske za ka ga trader yana nan trading ko yake kai tsaye, shi ko kullum ya zo ya kama kwamfuta ko waya ya danna ya trading, amma baya rubuta wannan abubuwa, baya rubuta psychology da yasa yake shiga trading, me yasa ya shiga, wani abu ne ya faru, me ya haɗu, baya rubuta wannan, baya recording komai. Wani bai san ma me journaling ba, kawai dai shi ya zo ne ya kai trading hankalin shi kwance, kawai ya samu kuɗi ko ya rasa. So in dai baka rubuta journal ɗin trade ɗin da kake yi, so baka samun previous data da kake ajiyewa. In baka samun wannan previous data, ta yaya za ka iya bincika baya ka ce a watan August ko kuma a watan September me ya faru a wannan trading ɗin nawa? In baka samun wannan, ba ka taɓa wucewa ba. So abu na huɗu insha Allah shine za mu yi magana cewa akan kakka zamanto cewa kana mai da hankali akan kuɗin account ɗinka. A'a, ka zamanto kana mai da hankali akan me level ɗin kasuwarka. Wani level kake so kai achieving, wani motsi kake so, wani pips ko kuma wani certain resistance ko level ya kamata a jima, ba wai ribar da zaka samu ba. To in dai har zaka mai da hankali akan irin wannan, baka kallon kuɗin account ɗinka, baka duba account ɗinka cewa wai account ɗinka kuɗi kaɗa yake so ya baka, ko kuma kai kuɗi kaza ka zo nema, to insha Allah wannan ma zaka samu canji a cikin trading ɗinka. So abu na gaba shine zaka nemi game plan. Dole sai ka yi wa kanka plan, sai ka zana wa kanka cewa dole ga wasu abubuwa da za ka yi amfani da su domin su taka cimma gashi a wannan kasuwar. Ita wannan kasuwar ba random bace ba, ba ta tafiya random. Dole sai trader ya mai da hankali, ya tsara abubuwan da ya kamata wanda za su tsira, sa ya tsira a cikin wannan trading ɗin. In dai har baka rubuta abubuwan da za su sa ka tsira, baka da wani game plan, ko kai ka zo trading ka zo yi, so insha Allah na tabbatar ma wallahi za ka zo kai shekara 4, shekara 5 ba wani canji. Kullum za ka ke ɗaukan kanka cewa trader ne, sai ga wani ya je makaranta academy, ya koyi ilimi, ya yi amfani da abin da aka koya masa, ya yi journaling, ya yi backtesting, sannan kuma ga a cikin watanni kaɗan ya zama profitable trader. So abu na gaba shine za mu yi magana akan wanda ya fi kowanne muhimmanci a ciki, shine mai social media. Kaga social media, in dai har zaka biya social media, to na tabbatar ma cewa wallahi ba inda zaka je. Ka zo ka ga Mr. A ya yi payout, Mr. B ya yi payout, Mr. 3 ya yi payout, wani ya samu profit kaza, wani ya tafi profit kaza, wani ya wannan, kai ka zo kana trading, kai kana samun loss. To in dai har zaka biya irin wa'annan mutanen, wani akwai wanda zan tabbatar ma cewa wallahi broker irin wanda suke irin biya ne su shiga cikin broker su trading tare da su, wanda ba trader ba ne ba, shi asalin sa ba trader ba ne ba, show up kawai ya zo yi a kasuwar. Za ka yana tura ma, yana tura irin result kaza, result kaza, kaza kaza. To duk ba wannan ba ne ba, wallahi duk ba traders ba ne ba. Irin wannan in kana biye musu, babu inda za ka yi a kasuwar nan. Ka mai da hankali, ka filtering noise, ba ruwanka da kowa.
Idan ka je ka gano buy a kasuwarka, kar wani ya zo ya nuna ma sell za a yi, ka je ka ce za ka soke wannan buy ɗin da za ka je ka yi sell ɗin da za ka yi. To in dai har kana irin haka, insha Allahu za ka samu canji a kasuwarka, za ka samu kuma bunƙasa a cikin wannan harkar taku ta trading. So in yau ne zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, muna buƙatar kai mana subscribing, kai mana liking, sannan domin YouTube ta tura algorithm ɗin ake samun more followers da kuma more videos masu zuwa insha Allah. Na gode, sai anjima.